Mijina ya biya min umara saboda zai ƙara aure. Masha Allahu rabbul alamin. To da naje sai na roƙi Allah ya watsa aure. Kuma sai auren ya watse. Ko na zalunce shi? To, hajiya
Ta yi butulci ne kam.
Ta yi laifi? Ba ta yi laifi ba ko? Ai duk mace ba ta son a mata kishiya. Shi ma ai kamata ya sai an yi kishiyar.
Yawwa, sai
Ya kamata ka tura ta umara. Amma za ka wa mace kishiya ka ba ta lasisi ta je maka? Za ka yi mata kishiya ka ba ta lasisin zuwa maka? Ai ka san ɗawafinta gaba ɗaya kan kishiyar nan zai kare. To da kai ka jawo, ita ba ta yi laifin komai ba. Mace tana da iko ta roƙi Allah ka ai mata kishiya, amma an yi sai ta karɓa. Inda kishiya ba a son kishi, wa za ta ce a mata kishiya kuwa? Yau saboda haka kai ka jawo. Ni a guri na ba ta yi laifi ba, tunda ba ta son kishiya, dole ta je ta roƙi Allah, Allah ka ai kishiya. Ta roƙi Allah ka ai kishiya. Da kamata ku tafi tare, kana Allah ka ban dama mata kishiya, ta kuma tana Allah kaka ba shi dama ya min kishiya. In Allah ya roƙi naka, ya karɓi naka roƙon, sai a yi mata kishiya. In ya karɓi nata roƙon, sai magana ta watse. Naka hajiya, ni kin burge ni wallahi. Kai kuma gaba ka ƙara. Ai sai an yi kishiyar tukunna.